Jamila Hamisu, I'm back. Guzuma gutsun uwar mamanki Jamila Hamisu. Ubanki ya ci kutuma durin uwarsa. Kin ji?
To ai
Shegiya jaka, na ga kin hau. Banza aure da ƙiƙiya ballagaza sha sha sha. Muna ta baki aiki, muna ce tauraruwar TikTok. Idan fim ne muna ta cinye wannan fim ɗin, ita za a bawa award. Mutane nawa akan ta? Kun fi ku 20 kuna yaƙi akan ta, kun kasa. Ya za ku yi da jan? Ba za ku ja wallahi da hukuncin Ubangiji ba. Duk wanda ya ja da muna, kun ja, kun yi makirci, kun yi waye, kun kasa, kamar kuna ja da Ubangiji ne. Akwai ran da Ubangijin ya girgiza ku, na rantsa da Allah dukan ku, wallahi tallahi sai kun inda za ku tsinci kanku, wallahi abin ba zai muku kyau ba. Jamila mi ku ce kin zo Riyad dan kuma durin uwar maman kin san Riyad kuwa? Riyad ba maka ba ne, kuna rayuwa akan duwatsu kamar birrika dan mai cin uwarki. Ke ba ki fa da asali a nan din ma baki da gurin zama takamaiman, mun sani. Ba iya kama ɗaki kike ba dan mai cin uwarki, daga nan wannan ya sauke ki, wannan ya ɗauke ki, haka dai a bakin barmin zubala jaka.
To shi fa duk wanda fa ya taɓa kwalta fa ma a fuska ake gane shi.
Yi wannan akwaltan ma kazama ce, wa zai ɗauke ta dai a Saudi? A Najeriya wa zai ci wannan? Nawa za a bata ga yara masu jini a jika? Me za da Jamila Hamisa? Ai ta tashi daga aiki. Wallahi wannan a Najeriya nus mutum ba zai sa domin ya biya wannan tsinanniyar ba.
Kika ce budurwa ce, budurwa kuma a rasa mai ɗaukar ta?
Waye zai ɗauka? Ta riga ta zubar da mutuncinta tuntuni, ta barar da shi.
To yanzu dai wannan ko budurwa ce, Allah ba zan ce budurwa ba ce ba da shekarun nan ya sun sai na ce bazawara ce ko ban taɓa aure ba, jar uban nan hauka ake.
Ni fa kin gane Jamila Hamisu dan gutsun uwar duk ma da zai magana ku zo mu gabalu. Bas ba ɗayan biyu uku da ni waye waye, na san darajar kaina na iyaye na, kin gane? In kin cika ke wata shegiya ce, kina jin kanki kuma zaki iya, amma suna na Riyad. Eh, mamanki, gutsun mamanki Jamila Hamisu, ashe har haka ma ta tsaya muku. Kai banza da kikiya jahila jaka, sai an gaya mana ba a sani ba a hana mu dan mai cin uwarki shegiya da komar kayan miyar yadda Allah ki daga mana a sutura ki bakki da ita. Dubi yanzu dan Allah wutan da ya postin, dubi hannunki, dubi kalar fuskar ki, azurfa da ke hannunki, banza matsiyaciya talaka. Sai an zo ku dinga mutane ƙarya arziki 'yan Najeriya.
Tsayawa a zuciya ku da da'iman zancen ku ɗaya.
Muna ce ta tsaya muku a zuciya, ba yanda za ku yi da muna. Ba yanda za ku yi da ita. Muna ce dodon ku.
Idan ana cika a layi ɗin Allah ya tsine mun.
Ita ce a na gaya miki, ita ce dodon su.
A iya comments a iya Wallahi
Ita ce dodon su. Kuma wallahi ba za ku iya da ita ba.
Maimuna ta fi ƙarfin su ko a iya comment ake mata. Ta san
Banza, tumakai, jakuna, kina faman gudu akan shari. Abida ta da ke kita da ki banza. Wai kina Maimuna zol. Kai uzu billah. Zol ma ke mun cire ma mai zol Maimuna bas. Tsoron an sa zol din ma wannan duk ɗaukaka ne.
In ya ake yi daɗin ta daɗi.
Kalas. Jamila Hamisu, idonki ido na idonki dan uban babanki wanda kika kashe shi gurgu da yake sa yara da yan lafta yana kwakule su a cikin babban riga aka jefe kansa, kin tana shi? A nan ƙofar Wambai tsinanniya.
Da ɗaukar zunubi ya yi jawabi ya ce in dai zancen muna za a dinga yi ana cin naman ta ya daina layi insha Allah.
To Allah ya mai albarka.
Harkar mutunci ni ma ɗazu haka na ce Allah ya ji kan mahaifin.
Jamila Hamisu, na rantsa miki da Allah, ni inda ni kike yi dan Allah je ki tambayi tarihi na za a baki. Na rantsa da Allah za a baki tarihi na ba ɗayan biyu da ni. Kuma muna ni na hana ta ta kula kowane ɗan bala ja'u ta sa baki na ta je ki abinki ki shamar ɗinki.
An ce wai ta WhatsApp take bi ta yi ta.
Kin san Allah idan ba ni na gaya mata ba Allah kada ya ban abin da nake nema. Kullum ina ta muna kake kula kowa. Je ki karatunki, ki rawaki, ki waƙe waƙe, ki komai, ki ji daɗin ki. Muna inda tana da bakin iyaye, na rantse da Allah wannan abin dai muna tuni ta girgiza kuma yawon ta take yi.
Da safe kika tashi sai kin ganta a layi 24 hours, wallahi da yanda take layi.
Jamila musu idan ki dalla na zan ba.
Kike Wallahi da tuni yanzu zunubanki ya karkaɗe babu.
Ina ta yi ta ma san da ake istighfarin ne tsinanniya, ta san yanda ake yi. Ni fa Jamila na har fa cire ta fada layin musulmai wannan. Don musulunci bai koyar da mu wani abin da take ba.
Aka yi mata mai zol.
A to ina ta iya? Ina ta iya? Ai na cire ta daga layin musulunci. A'a, Allah ya hana duk wani abubuwan da take, Allah ya hana tozarta mutane, ita kuma sana'ar ta kenan. Yo ga ta nan ta haifi yar shegiya, wannan yarinya ta kashe ki.
Rayuwarki.
Wannan yarinya ta kashe ki, me sana'a ki? Ta kashin ki ake ci. Tima mamarki, gutsun uwarki Jamila, I'm back guzuma shegiya ta kakin kasa aure. Ke ce guzuma ai, kin ga taru a abu yayi daidai fa anan.
Ta ba da sunanta. Amba guzuma, hey, chas. Kin ga Jamila Hamisu ta ba kanta suna jama'a da kawai ta koma guzuma.
Wallahi da mun guzuma sunan rannan tana hawa lafi na ji wani ya ce mata guzuma, na cewa ce
Guzuma, ha ha, fita da fitarki dan tsinin uwarki, dan mai shafa miki dan tsaka. Giya karuwa. Karuwa.
Gaskiya uwarki ce tinkiya wacce ta ce dukan mutuma kai ne, uwarki ce tinkiya, mu ba
Ubanki ya ci durin uwarki, tinkiya tana can wadda ta fitar da ke ta baya. Kin san ta wanda ta fitar da ke cikin takashin ta dan mai cin uwarki. Ba na faɗa a cikin social media, duk wanda ya san zai iya dan gutsun uwarsa to ya zo ya same ni. Riwa wanda ya ga zai iya yana jin kansa shi shege ne. Wannan shine na farko na ƙarshen Allah da riƙe irin wannan abin da ne a nan gurin.
Uwarki ce Ta haife ki a
Kima karuwar Saudiya. Allah sarki, baki da damar da zaki tafi Saudiya, shegiya ƴar bakin ciki, ko hanyar iya fat baki sani ba. Matsiyaciya. A irin wannan hasada, Ubangiji Allah kada ya kawo ki Saudiya, ire-iren ki. Allah ya sa ku gama rayuwa a duniya kafatanin dangin ku, Allah kai muku sanadin zuwa Saudiya. Shegiya Tima tsinanniya. Mu mun ji daɗi karuwan Saudiya ne kefa ire-iren ku har in Allah ya da har abada ku da zuwa Saudiya. Sai dai ku da ana faɗan Saudiya.
Sai kin yi mutuwar wulakanci. Nanniya. Wai ni mamaki ma wai tumakai.
Lura uban nan.
Allah ma da ya halicci Asiri.
Jakuna tana gida. Jaka tana gida wadda ta kasa zuwa nan garin.
Allah ya mana sutura ya rufa mana Amma
Jaka tana can. Allah wadaran wanda zai ja iyayensa zagi.
Sai ka tona wa mutum asiri.
Tima, Allah tsine gindin uwarki. Kakar kakaki ma ta ci kuma durin uwarta da wadda ta sanadin zuwanki duniya. Allah ya haɗa mata masifa da bala'i. Allah ya hana ki kwanciyar hankali albarkacin harami da Ka'aba.
Ta ce ko ranar alkiyama Allah ya
Shegiya ƴan kutumar uba. In a Saudiya ke, Ubangiji Allah ya miki sanadin da ake shiga nan yan kidnapping. Allah ya miki me suna tsinan nan shugaban yan Boko Haram, shugaban yan kidnapping. Ya suna shi, ku tuna min.
Ina na san shi.
Bello Turji.
Ni ban san
In Allah da Turji shi zai shiga gindin uwarki. Turji shi zai miki kyakkyawar tarban a Saudiya kike zuwa Najeriya. Jamila Hamisu, I'm back. Guzuma gutsun uwar mamanki Jamila Hamisu. Ubanki ya ci kutuma durin uwarsa. Kin ji?
To ai guzuma.
Shegiya jaka, na ga kin hau. Banza aure da ƙiƙiya ballagaza sha sha sha. Muna ta baki aiki, muna ce tauraruwar TikTok. Idan fim ne muna ta cinye wannan fim ɗin, ta za a ba wa award. Mutane nawa akan ta? Kun fi ku 20 kuna yaƙi akan ta kun kasa. Ya za ku yi da jan? Ba za ku ja wallahi da hukuncin Ubangiji ba. Duk wanda ya ja da muna, kun ja, kun yi makirci, kun yi waye, kun kasa, kamar kuna ja da Ubangiji ne. Akwai ran da Ubangijin ya girgiza ku, na rantsa da Allah dukanku wallahi tallahi sai kun inda za ku tsinci kanku, wallahi abin ba zai muku kyau ba. Jamila muku cewa kin zo Riyad dan kuma durin uwar maman kin san Riyad kuwa? Riyad ba maka ba ne, kuna rayuwa akan duwatsu kamar birrika dan mai cin uwarki. Ke ba ki fa da asali a nan din ma baki da gurin zama takamaiman, mun sani. Ba iya kama ɗaki kike ba dan mai cin uwarki, daga nan wannan ya sauke ki, wannan ya ɗauke ki, haka dai a bakin barmin zubala jaka.
To shi fa duk wanda fa ya taɓa kwalta fa ma a fuska ake gane shi.
Yi wannan akwaltan ma kazama ce, wa zai ɗauke ta dai a Saudi? A Najeriya wa zai ci wannan? Nawa za a bata ga yara masu jini a jika? Me za da Jamila Hamisa? Ai ta tashi daga aiki. Wallahi wannan a Najeriya nus mutum ba zai sa domin ya biya wannan tsinanniyar ba.
Kika ce budurwa ce, budurwa kuma a rasa mai ɗaukar ta?
Waye zai ɗauka? Ta riga ta zubar da mutuncinta tuntuni, ta barar da shi.
To yanzu dai wannan ko budurwa ce, Allah ba zan ce budurwa ba ce ba da shekarun nan ya sun sai na ce bazawara ce ko ban taɓa aure ba, jar uban nan hauka ake.
Ni fa kin gane Jamila Hamisu dan gutsun uwar duk ma da zai magana ku zo mu gabalu. Bas ba ɗayan biyu uku da ni waye waye, na san darajar kaina na iyaye na, kin gane? In kin cika ke wata shegiya ce, kina jin kanki kuma zaki iya, amma suna na Riyad. Eh, mamanki gutsun mamanki Jamila Hamisu, ashe har haka ma ta tsaya muku. Kai banza da kikiya jahila jaka, sai an gaya mana ba a sani ba a hana mu dan mai cin uwarki shegiya da komar kayan miyar yadda Allah ki daga mana a sutura ki bakki da ita. Dubi yanzu dan Allah wutan da ya fasin, dubi hannunki, dubi kalar fuskar ki, azurfar da ke hannunki, banza matsiyaciya talaka. Sai an zo ku dinga mutane ƙarya arziki 'yan Najeriya.
Wa kika tsayawa a zuciya ku da da'iman zancen ku ɗaya mai
Muna ce ta tsaya muku a zuciya, ba yanda za ku yi da muna. Ba yanda za ku yi da ita. Muna ce dodon ku.
Idan ana cika a layi ɗin Allah ya tsine mun.
Ita ce a na gaya miki ita ce dodon su.
A iya comments.
Ita ce dodon su.
Wallahi
Wallahi ba za ku iya da ita ba.
Maimuna ta fi ƙarfin su ko a iya comment da ake mata. Ta san
Banza, tumakai, jakuna, kina faman gudu akan shari. Abida ta da ke ki ta da ki banza. Wai kina Maimuna zol kai, uzu billah. Zol ma ke mun cire ma mai zol Maimuna bas. Saboda an sa zol din ma wannan duk ɗaukaka ne.
In yaba ake yi daɗin ta daɗi.
Kalas. Jamila Hamisu, idon ki ido na idon ki, dan uban babanki wanda kika kashe shi, gurgu da yake sa yara da yan lafta yana kwakule su a cikin babban riga aka jefe kansa, kin tana shi a nan ƙofar Wambai tsinanniya.
Ya raba kansa da ɗaukar zunubi, ya yi jawabi ya ce in dai zancen muna za a dinga yi ana cin naman ta, ya daina live insha Allah.
To Allah ya mai albarka.
Sai dai harkar mutunci ni ma ɗazu haka na ce Allah ya ji kan mahaifin.
Jamila Hamisu, na rantsa miki da Allah, ni inda ni kike yi, dan Allah je ki tambayi tarihi na, za a baki. Na rantsa da Allah za a baki tarihi na, ba ɗayan biyu da ni. Mummuna ni na hana ta ta kula kowane ɗan bala ja'u ta sa baki na ta je ki abinki ki shamar ɗinki.
An ce wai ta WhatsApp take bi ta yi ta.
Kin san Allah, idan ba ni na gaya mata ba, Allah kada ya ban abin da nake nema. Kullum ina ta muna kake kula kowa. Je ki karatunki, ki rawaki, ki waƙe waƙe, ki komai, ki ji daɗin ki.
Yi harkar gaban
Muna inda tana da bakin iyaye, na rantse da Allah wannan abin dai muna tuni ta girgiza kuma yawon ta take yi.
Da safe kika tashi sai kin ganta a layi 24 hours, wallahi da yanda take layi.
Jamila musu idan ki dalla na gozan ba.
Wallahi da tuni yanzu zunubanki ya karkaɗe babu shi.
Ina ta yi ta ma san da ake istighfarin ne tsinanniya, ta san yadda ake yi. Ni fa da Milani na har fa cire ta fada layin musulmai wannan, don musulunci bai koyar da mu wani abin da take ba.
Aka yi mata mai zol.
A to ina ta iya, ina ta iya? Ai na cire ta daga layin musulunci. A'a, Allah ya hana duk wani abubuwan da take, Allah ya hana tozarta mutane, ita kuma sana'a ta kenan. Yo ga ta nan ta haifi yar shegiya, wannan yarinya ta kashe ki.
Rayuwarki.
Wannan yarinya ta kashe ki, me sana'a ki? Ta kashin ki ake ci. Tima mamarki, gutsun uwarki Jamila, I'm back guzuma shegiya ta kin kasa aure. Ke ce guzuma ai, kin ga taru a abu yayi daidai fa anan. Ta ba da sunanta. I'm back guzuma, hey. Chas. Kin ga Jamila ta ba kanta suna jama'a da kawai ta koma guzuma.
Wallahi da mun guzuma sunan rannan tana hawa lafi na ji wani ya ce mata guzuma, na cewa ce.
Guzuma, ha ha, fita da fitarki dan tsinin uwarki, dan mai shafa miki dan tsaka. Fegiya karuwa. Karuwa.
Gaskiya uwarki ce tinkiya, wacce ta ce dukan mutuma kai ne, uwarki ce tinkiya, mu ba.
Ubanki ya ci durin uwarki, tinkiya tana can wadda ta fitar da ke ta baya. Kin san ta wanda ta fitar da ke cikin takashin ta dan mai cin uwarki. Ba na faɗa a cikin social media, duk wanda ya san zai iya dan gutsun uwarsa to ya zo ya same ni. Riwa wanda ya ga zai iya yana jin kansa shi shege ne. Wannan shine na farko na ƙarshen Allah da nake irin wannan abin da ne a nan gurin.
Uwarki ce.
Kima karuwar Saudiya.
Ta haife ki a
Allah sarki, baki da damar da zaki tafi Saudiya, shegiya ƴar bakin ciki, ko hanyar iya fat baki sani ba. Matsiyaciya. A irin wannan hasada, Ubangiji Allah kada ya kawo ki Saudiya, ire-iren ki. Allah ya sa ku gama rayuwa a duniya ka fatanin dangin ku, Allah kai muku sanadin zuwa Saudiya. Shegiya Tima tsinanniya. Mu mun ji daɗi karuwan Saudiya ne kefa ire-iren ku har in Allah ya da har abada ku da zuwa Saudiya sai dai ku da ana faɗan Saudiya.
Sai kin yi mutuwar wulakanci. Wai Ni mamaki ma wai tumakai
Mora uban nan.
Allah ma da ya halicci
Jakuna tana gida. Jaka tana gida wadda ta kasa zuwa nan garin.
Allah ya mana sutura ya rufa mana Amma
Jaka tana can. Allah wadaran wanda zai ja iyayensa zagi.
Sai ka tona wa mutum asiri.
Tima, Allah tsine gindin uwarki. Kakar kakaki ma ta ci kuma durin uwarta da wadda ta sanadin zuwanki duniya. Allah ya haɗa mata masifa da bala'i. Allah ya hana ki kwanciyar hankali albarkacin harami da Ka'aba.
Ta ce ko ranar
Shegiya ƴan kutumar uba. Ina Saudiya ke, Ubangiji Allah ya miki sanadin da ake shiga nan yankin nafin. Allah ya miki me suna tsinan nan shugaban yan Boko Haram, shugaban yankin nafin. Ya suna shi, ku tuna min.
Ina na san shi.
Bello
Ni ban san
Allah da Turji shi zai shiga gindin uwarki. Turji shi zai miki kyakkyawar tarban a Saudiya kike zuwa Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu TikTokers, barkanmu da safiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, na fito Cike da alfahari. Na fito cike da alfahari ne zan yi wannan bidiyon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fata mai sauraro zai iya dakatar da wannan saƙon domin ya karanta ya ga abin da Maimun ta tura min ajiya. To alhamdulillahi, sun je inda ya kamata su je, kuma ina so in tabbatar musu da cewar mahaifina mahaifina ne, kuma darajar mahaifina ta fi ƙarfin TikTok. Tun farko dama na faɗa, mahaifina darajarsa ta wuce TikTok, ta fi ƙarfin TikTok. To su da kansu fito da hotonsa da suka yi sun tabbatar wa da kansu haka. Sun je daidai inda ake so a je. A yanzu ne zan gwada musu cewar mahaifina yana da mahimmanci a kaina, kuma zan iya barin komai a sanadinsa, domin shi ya haife ni, shi ya riƙe ni, ya bani tarbiyya, ya biya min kuɗin makaranta, na kai manzalin aure, ya aurar da ni, ya kai ni ɗakin mijina. To alhamdulillahi rabbil alamin. Ba abin da zan ce, na yi alfahari tun da har wasu za su yi alfahari da mahaifina a matsayinsa na dattijo. To alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli halin. Aka ce wai ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Sun je inda ya kamata a yi dakatar da ni, kuma a dakatar da ni, kuma in aka dakatar da ni na dakatu. Wallahi, wallahi, na san yanzu zan fuskanci ƙalubale da yawa ga wurin mutane. To ina mai gaya muku, zagi da wanda kuka yi min a baya da wanda za ku yi shi nan gaba, za mu tsaya da ku a gaban Allah, domin ba zan yafe muku ba, tun da cikinku na gaya muku ba wanda nake rikici da shi. Ita kanta Maimuna jiya ta yi magana da mahaifina, Wahiba Makka ta yi magana da mahaifina, kuma a jiya sun san wane ne mahaifina. Alhamdulillah, ni kuma zan gwada musu cewar ni ya ce da aka haife ni a ƙarƙashin sunnatar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Lalle mahaifina ya isa da ni, lalle mahaifina ya isa da ni.
Idan ni na zubar da ciki, ba kai ka kai na aka zubar min da ciki ka biya kuɗin ba. Allah kai ya bani albarka, Allah ya sa Kur'anin nan ya taɓa ni daga nan zuwa an jima ma ba gobe ba. Ubangiji kakka tausaya min in dai ni na zubar da ciki.
To kai ma kanka baka sani ba, a ɓoye na zo in zubar da cikin. Muhammad, na ce maka gyaran mahaifa za a yi min. Wallahi Muhammad, kai baka san ciki zan zubar ba.
To Kur'ani na sani, ni ba jahila ba ce, ne karatu daidai gwargwado. Idan ka rantse akan ƙarya da shi, to zai ci ka. Ubana ya daɗe yana gina ni akan hanya, ya daɗe yana bani tarbiyya. Ina da yaƙinin ubana bai taɓa zina da ɗan kowa ba, amma sai gashi an yi da ni.